Za ka iya hanawa a Saudi Arabia? Za ka iya hanawa a Masar? Za ka iya hanawa a Maiduguri? Ba za ka iya hanawa ba. Mun yi maka yawa, mun fi ƙarfinka da fin ƙarfin Allah, ba yadda za ka iya. Saboda haka jama'ar musulmi kun ji, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bayani na gaba shine maganar da na ce zan yi mana, wadda gaskiya saboda Allah wannan magana tana da matuƙar muhimmanci. Maganganun nan ko guda biyu su ne. Maganar farko, al'ummar musulmi kowa ya san daraja Alƙur'ani mai girma, kuma kowa ya san a cikin Alƙur'ani Allah yana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu tsare shi. To mu san cewa wannan tsarewa da Allah zai wa Alƙur'ani zai tsaru ne ta hanyar mu al'ummar musulmi ɗin nan mu zama muna karanta shi, muna fahimta shi, muna sanin shi, kuma muna gabatar da shi akan komai. Da wannan ne muke cewa ai masu kira zuwa ga bin mazhaba ai kashe Alƙur'ani suke da hadisi. Duk mutumin da ya ce a dawo a bi littattafan fiqhu, yana cewa kenan a bar Alƙur'ani da sunna, domin taƙalidanci yake kira zuwa gare shi. Taƙalidanci kwa kashe Alƙur'ani da sunna ne. A'a, ka ce mutane su bi Alƙur'ani da sunna kuma su nemi sharhi daga littattafan fiqhu, sai a fahimce ka. Amma ka ce a dukufa littattafan fiqhu, Qur'ani da hadisi fa, wannan magana shirka ce kake yi a cikin ibada. Kana bautar da mutane da wani abu wanda Allah bai bautar da su ba. Saboda haka jama'ar musulmi, sai aka samu sakamakon irin yadda kafirai suke ganin cewa wani ɓangaren na duniya Ƙur'ani an ba shi muhimmanci, wasu ‘ya'ya na ta hadda Alƙur'ani, sai ka ga yaro shekara 9 ya haddace Ƙur'ani, shekara 10 ya haddace Ƙur'ani, yaro shekara 17 yana iya karanta Ƙur'ani da ƙira'o'i bakwai, riwaya 14. Wani wurin kuma sai suka ga gaba ɗaya mutanen sun mutu, ba sa karatun Alƙur'ani, ba su san ma'anar shi ba. Wani wurin kuma sai suka ga suna son karatun Alƙur'ani, sun ƙi zuwa a koya musu. Me yasa? Wai su ‘yan boko ne. Don haka sun taƙaitu akan sai dai su je su siyo faifan karatun Alƙur'ani ko hadisi ko fiƙihu na kwamfuta, sai su saka a kwamfuta kamar yadda ka san ana siyo kaset. In aka sa wai da haka mutum zai koyi karatun Alƙur'ani. Me yasa? Ga matanin larabcin, ga fassara, ga kuma transliteration, yadda zaka karanta haruffan larabci amma da haruffan boko. Boko kake karanta amma sai a ji karatun larabci na fita, shi suke kira transliteration. To ana nan dai har matsala dai te matsala, yayin da su waɗannan kafirai na duniya suka ainihin tsogalo rikici. Wannan rikici na yi muku bayani a can baya, na ce cikin bincike da muka yi na intanet sai muka ga ga kafiran duniya suna muƙabalantar abin da ya gagari kafiran da. Kafiran da Allah Maɗaukakin sarki ya muƙabalance su akan cewa in dai sun kafe cewa ƙur'anin nan ƙarya ne, to su zo da ainihin irin shi. Suka kasa. Ya ce su zo da ainihin ashara suwar, su zo da surori 10, suka kasa. Sai Allah ya ce su zo da sura mafi taƙaita sura, kamar idza ja'a ko inna a'tainaka, suka kasa. Allah Maɗaukakin sarki ya musu baki da cewa fa in lam taf'alu, tunda kuka kasa a yanzu, walan taf'alu, faufau ba za ku iya ba. Don haka fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wutar da aka yi tattalinta, makamashinta su ne mutane da duwatsu. Uiddat lil kafirina, kafirai aka yi wa tattalinta. Waɗannan kafirai na yanzu wai su sai suke ganin kansu ya waye, su za su iya cin gyaran Alƙur'ani kuma za su iya ruɗa Alƙur'ani. Don haka sai suka bi ta hanyar na'urar zamani, ita ce kwamfuta, ta hanyar ainihin wato hanyar da ake aikawa da saƙonni cikin gaggawa kuma ya kewaya ko'ina, wato shabaka ta intanet. To shi kenan, farkon abin in ba ku manta ba a can karatun baya na faɗa, na ce shafin farko na abin da suka kawo shine wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina. Shikenan sai suka fassara ta, and if you are in doubt as to which we have revealed to our servant, then produce a surah like it and call on your helper besides Allah if you are truthful. Wannan ainihin abin da nake karantowa a yanzu ɗin nan shine farkon abin da yake a shafi na intanet na ainihin wannan wurin. In kana da ainihin intanet irin wannan, ko kuma ka je inda suke internet services, ka je ka buga www.quran.t.bg.
J.com. Wannan shine lambar shabaka ta intanet ɗinsu. Www sannan dot Quran dot T dot J dot com. In ka buga wannan, in Allah so, kalmomin Quran TJ com ɗin duk ka buga su da ƙaramin ainihin wato abin nan haruffa da ƙananan letters, small letters. In ba haka ba zai computer za ta nuna maka babu. Da ƙanana Q U R A N, sai dot, sai kuma T, sai dot, sai J, sai dot, sai com. Duk waɗannan ka je ka buga, to zaka ga waɗannan abubuwan. Abu na farko, sharrin da suka fara yi a cikin Suratul Baqara aya ta 104, inda Allah madaukakin sarki ke cewa: ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Allah madaukakin sarki ya hana muminai, musamman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a wancan zamani da ke tare da shi, daga faɗin. To, jama'ar musulmi, wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki yake tsawa game da muminai, musamman kamar da na faɗi cewa na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in Annabi na biya musu karatu, in suka ji karatun yayi yawa, sai su rinka cewa Annabi ra'ina, ɗan lura da mu, ɗan kula da mu, a kula da mu, a tsaya mu fahimta. Wannan kalmar ra'ina a cikin harshen Larabci sai ta daidai da kalmar asalin ainihin arru'una, wato ra'ina a cikin ainihin harshen Hebrew, harshen Yahudawa. Sai Yahudawa suke aro wannan kalma, in suka zo sai su rinka amfani da ita. Su sahabbai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ra'ina, dan saurare mu har mu fahimci karatun. Su kuma waɗannan Yahudawa da suke zuwa suna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ra'ina, a cikin harshen su tana nufin banza, banza, suna zagin Annabi. Don haka in aka zo makarantar, su waɗannan suna ra'ina, a ɗan saurare mu, su kuma suna cewa Annabi banza, sakarai. To sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ainihin dakatar da muminai daga ainihin faɗin kalmar ra'ina ɗin, sai ce su rinka cewa kalmar ra'ina tana iya ɗaukar wata muguwar ma'ana da waɗannan shegu suke amfani da ita. To ku bayan Allah ku daina amfani da ita, yadda duk wanda aka ji ya faɗe ta to an san ya zo zagin Annabi ne. To shine sai Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u wa lil kafirina azabun alim. Ya ku ne ku sake cewa ra'ina, ku rinka cewa unzurna, a dakace mu. Kafiran da suke zagin Annabi ɗin nan, suke mishi kalmomin wulakanci, akwai azaba ainihin mai dabi kansu. Wannan ayar suka zo a cikin Suratul Baqara, ita ce aya ta 104, sai suka cire wannan kalmar ainihin wato inda ainihin ladin lam alif din da kuma ta'in da ke gabanta. Don haka yadda take a intanet in ka zo shine: ya ayyuhal ladzina amanu qulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u wa lil kafirina azabun alim. Ya ku mu'mine, ku rinka cewa Annabi ra'ina, ku rinka cewa Annabi banza, kuma ku rinka cewa ya saurare ku, ya saurare ku, kafirai suna da azaba. To yanzu ta iya yiwa kai tuɓi shari ne kawai abin da kake gani to ne Allah ya isa, kafirai sun yi. A'a, matsalar kai ne da kake ba gidaje, amma wasu suna nan yadda kake jin haka ɗin nan haka suke koyon Qur'ani a kwamfutar. Zuwa za su je su iya karatun shi da haka. Duk wani ɗaya da uban shi ke da kuɗi an kai shi ana koya mishi ilimin kwamfuta, yana da kwamfuta a ɗakin shi, ƙarshen ta an haɗa intanet gidansu, sai je bugo irin wannan, shi kenan sai zo yana karantawa haka, yana fassarawa haka. Shin wannan sharrin wajibi ne musulmi su muƙabalance shi ko ba wajibi ba ne musulmi su muƙabalance shi? Wajibi ne musulmi su muƙabalance shi. Musulmi za su muƙabalance shi ne da murta jahila kawai su iskanci a bakin hanya? A'a. Musulmi za su muƙabalanci wannan ne da zanga-zanga? A'a. Hanyar da ainihin suka bi suka yi wannan sharrin, ita za a bi a rugurguje wannan sharrin. Don haka na zo mana da shawarar limamin Arafa ta musamman akan ainihin wannan matsala. Zan karanto mana kaɗan, amma kafin nan ga jeren giyar surorin da su kafirai suka ƙara suka ce suna nan a cikin Alƙur'ani. Surar farko sun sa mata Suratul Iman. Zan karanta ne yadda suka ainihin sa. Surar farko Suratul Iman, sura ta biyu Suratul Tajassud, sura ta uku Suratul Muslimuna, suka sake sa Suratul Wasaya. Waɗannan su ne surori guda huɗu waɗanda kafirai Suka zuba su ainihin a cikin intanet. Na iya riƙe cewa ita ainihin wato Suratul Muslimuna sun sanya ta ne a tsakanin Suratul Tauba da kuma ainihin wato surar da ke gabanta, Suratul Anfal ko suratul Yunus. Tsakanin Suratul Tauba da Suratul Yunus sai suka sa Suratul Muslimuna. Sannan gaban Suratul Tahrim kuma sai suka sanya Suratul Wasaya. Sauran kuma suka sassamu wurare da suka saɗaɗa su haka. Waɗannan kwafin surori dan fa san su fa abin da gaske suke harkar su fa. Gashi sai suka kawo Suratul Imani. Da suka kawo, gashi nan, Suratul Imani tana da ayoyi guda 10. Yadda karatun ayata ta farko ya fara shine: واذكر في الكتاب الحواريين إذ عصفت الرياح بهم ليلا وهم يبحرون. Haka ayoyin nan suke, gashi yadda ka ji haka. To wannan wai Suratul Iman kenan. Sun haɗa cikakken Alƙur'ani ne a cikin kwamfuta, a cikin intanet sun shirya wannan, tana nan a ciki, Suratul Iman. Wannan tana da ayoyi 10, ka ji ayar farko na karanto maka. Sannan da suka kawo kowace sai su kawo translation, fassararta da Turanci, sai kuma su kawo yadda za a karanta ta da haruffan Turanci, karatun Larabci ya fita, transliteration kenan da na faɗa. Sai kuma Suratul Tajassud. Waccan dai Suratul Iman, surar imani, wannan kuma Suratul Tajassud, surar da ke tabbatar da cewa Allah yana da jiki kamar yadda kowa yake da jiki. Ita kuma suka fara da subhanallazi khalaqa as-samawati falam yaj'al laha hadda wa khalaqa al-arda wa kawwaraha wa ja'alaha ma'an wa jilda. Gashi nan haka, ita kuma tana da ayoyi 15. Sannan suka kawo translation ɗinta, suka kawo kuma transliteration ɗinta. Sannan suka kawo Suratul Muslimuna. To ita kuma wannan sun fara ta da Alif Lam Sad Mim. قل يا أيها المسلمون إنكم لفي ضلال بعيد. Haka ita kuma ayar farko kenan ta cikin wannan sura. Ita kuma wai tana da ayoyi guda 11. Allah ya kiyaye. Sannan suka kawo fassararta, suka kuma kawo transliteration. To sannan sai kuma Suratul Wasaya. Suratul Wasaya ita kuma waɗannan kafirai sun ce tana da ayoyi guda 16. Wai ita kuma ta fara da Alif Lam Mim Zal Zalun. Inna arsalnaka lil alamin mubashiran wa nadhira. Gashi nan haka. To jama'a, kun ji, waɗannan su ne surorin da kafirai suka ainihin ƙara a cikin Alƙur'ani. A da in suna ƙarawa ne su buga su yaɗa, nan da nan a ƙaryata su. To yanzu suna yaɗawa ne su buga sai su rubuta su zuba a cikin intanet, wanda intanet ɗin nan idan da alarammomi suna gani a takarda su ainihin bi su ƙaryata, to yanzu galibi alarammomin ma wani ma cewa yake kwamfuta ma kafirci ce, balle ma ya je duba ya ga sharrin da aka saka a ciki, balle ya yaƙi da shi. Don haka sai a waye gari nan gaba irin waɗannan alaramomin sun ƙare, to sai alaramomin kwamfuta waɗanda su kuma ga irin nasu. To jama'ar musulmi, wannan ba zai yiwu ba sai in kun zage kun yi tarbiyyar 'ya'yanku yadda za su koyi karatun addini da karatun boko ɗin nan, domin wannan sharrin ya ɓullo ne ta hanyar karatun boko, ta cikin ainihin harkokin da ya shafi IT, shine information technology. Shi wanne shiri ne musulmi suka yi dangane da a je a kware game da irin waɗannan ilmomi na kwamfuta, yadda idan kafiran nan suka yi za a muƙabalance su har ya zama an gajiyar da su? To shi ne na zo mana da ainihin wannan mujalla, gashi a ƙasar Makka ake buga ta, Ar-Riyadh, sunanta Voice of Islam, Muryar Musulunci. Gashi nan, wannan ainihin wato ita ce bugun shekara ta 1000 da ainihin wato abin nan bara, a bara ne ainihin aka buga ita wannan wadda take a hannuna insha Allahu ta'ala. To ita wannan ɗin nan ta Rabiul Awwal, wato wata na uku daga cikin ainihin watannin musulunci, hijira 1421, ga ta ainihin wannan mujalla a Riyadh ne suke buga ta kamar yadda na faɗi. To a daga cikin shafinta na 9 shi ne sai aka kawo hoton limamin Arafa, babban mufti a yanzu na ƙasar Saudi Arabia, babban malami ne ba da fatawa, ba irin ɗan kwamitin kuma nan ba. Ga shi a Sheikh, shi wannan babban malami ya ce, "Make use of internet to spread Islam." Ya ku musulmin duniya, ku yi amfani da intanet domin ku yada addinin musulunci. Shine su masu kawo rahotannin sai suka rubuta cewa a Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah Ali Sheikh, jikan Muhammad ibn Abdul Wahab ne, Grand Mufti of Saudi Arabia, wato babban mai fatawa na ƙasar Saudi Arabia, has urged Muslims to make use of the information technology, especially the internet, in all fields of Islam work. He advised them to use the IT to reply to the unjust campaigns that are being waged against Islam by its enemy. Shi wannan malami ce yana kira zuwa ga musulmi da su tashi su je su yi karatu akan ainihin information technology, wato a harka ce wadda kimiyya da fasaha ce ta tattara bayanai, waɗanda waɗannan bayanai da ainihin ake tarawa ana tara su ne wajen harkar kwamfuta, game da musulunci ne, game da rayuwa ne, game da kusan komai. Yanzu duk abin da ka san yana rubuce, to yanzu na yadda shi cikin kwamfuta ake. Kuma wannan course ɗin, wannan karatun, karatu ne wanda duk jami'o'in Najeriya jami'a ɗaya ce rak take gudanar da shi, ita ce Federal University of Technology ta Yola, wadda take garin Girei. Ita ce kaɗai take ainihin gabatar da shi, kuma course ne na shekara 5 sannan za ka kai digiri. Duk Najeriya ita ce jami'ar da a zuwa yanzu dai, in ba haka ba in ka je ka samu a ABU sai ka je ka samu ana haɗa shi da ko mass com ne ko library science ne, amma pure IT, pure information technology, to Federal University of Technology ce kaɗai take ainihin yin shi, wadda take Yola. Kuma abin mamaki da takaici shine waɗannan jami'o'i tsohon shugaban ƙasa Babangida shine ya kawo su ƙasar nan guda biyar. Yayi ɗaya FUTA, Federal University of Technology Akure, ɗaya FUTO, Federal University of Technology Owerri, ma'ana ɗaya ƙasar Yarbawa, ɗaya ƙasar Inyamurai. Uku kuma ya muku a Najeriya ta Arewa, amma abin takaici in ka je zaka ga galibi arna ke cika su. Federal University of Technology ta Yola zaka samu arna zankame daga Kalaba, daga Akwa Ibom, daga Enugu sun zo sun cika ta. ATBU ta Bauchi, Abubakar Tafawa Balewa, wadda take ita ma abin nan University of Technology, dan Zaria ɗin nan shine ainihin vice chancellor, amma kullum kukan da yake kenan musulmi sun ki zuwa su shiga. Don haka sai ka je ka samu arna ne dankare a cikin ta, kuma a cikin garin Bauchi take. Ga ɗaya can a Minna, ita ma Federal University of Technology ta Minna. Waɗannan jami'o'i guda biyar, uku a arewa, biyu a ainihin abin nan kudancin ƙasar nan. To duk cikin jami'o'in nan ƙwaya ɗaya ce ake. Shine malamin nan babban alkali ko babban limami na ainihin Arafa yake cewa yana kira zuwa ga musulmi su je su dage su yi wannan karatun. Ya ce ba dan koyo ba, yana ba da shawarar ne in musulmi suka yi wannan karatun za su iya mai da martani game da irin ainihin farofaganda da kafirai suke yi suna ainihin sukan musulunci ta wannan hanya. The Grand Mufti, who is also the chairman of the board of the Senior Ulama and Religious Research and Ruling Ifta Department, said the internet is one of the great means that is being used in this era to transfer information. Shi wannan malami dai ya ce hanyar nan ta yada ainihin labarai ta cikin shabaka ta intanet ita ce babbar hanya a wannan zamani da muke ciki, wadda cikin gaggawa za a isar da duk wani saƙo da ake so. He said that, har yau daɗin daɗawa ya ce, it is more influential than the information channels. Wannan hanyar ta yada labarai ta suka yada ta jarida, ta suka yada ta rediyo ko ta talabijin ko ta duk wata hanya, domin wannan zaunannen labari ne. Labari a gidan rediyo ko in aka gama ba shikenan ba, jarida in aka gama aka kunshe kosai ba shikenan ba. Wannan ko zaunannen labari ne zai shigo cikin gidanka babu sallama babu izini, kuma ya zauna daren daƙam ko kana so ko baka so. Kuma ka'idar propaganda ita ce in dai ka bugo abu, in dai idan ka ya gani ko ka share, buƙatar mai yaɗawa ta tabbata. Dan dai ka gani ko to akalla dama abin da kafirai suke cewa in ba ku iya mai da musulmi su ridda, ku saka musu shakka. To kuma dama mai Allah ya gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu man yartadid wa man yartadid minkum an dinihi fa yamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Ya ku ne wanda duk ya sake ya ridda ba addinin shi yadda kafirai suke so, aikin shi zai ɓaci tun daga duniya har kiyama. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau ko? To malamin da ya yi ainihin maganganu masu yawa, har dai na daga cikin maganar shi mafi muhimmanci ita ce ya ce this new tool can be used to convey information on Islam to the world. Yace wannan sabon makami ko kayan aiki shine hanyar intanet ɗin nan, za a iya amfani da shi wajen isar da saƙonni cikin gaggawa ga duniya baki ɗaya. Sai ce correct the wrong information been given by the writings of non-Muslims and remove the doubt and suspicions that are being raised about Islam and Muslims. Yace ku yi marmaza ku rinka gyara irin labaran ƙarya da makiyanku suke zubawa, Sannan kuma shakka da ake saka wa musulmi da ko kuma duniya game da musulunci da musulmi, ku ƙoƙari ku rinka cire ainihin waɗannan shakkokin. Tare da cewa shi wannan malamin, Allah sarki, kwamfutan ma baya iya gani don shi makaho ne, amma amfanin ta aka nuna mishi cikin karatuttuka na lokacin ran da aka yi hawan Arafa. Ai da na zo nan na takaita ma'anar huɗu da shi ta hawan Arafa da aka yi ko. To shine abin da ake kira kenan manyan malamai, manyan fatawa, abin da ya kamata kenan. Amma dan kun je kun yi fatawa ka ai sallar Juma'a ƙarfe 9, ka a ci doki, ƙarya ne. Kuma za a ci gaba da yi, ba abin da kuka isa ku hana, domin karatu ne yana cikin Alkur'ani da hadisi. Amma ku tashi famar da mutane, amma ku zauna ba a jin muryar ku, sai watan azumi yayi, wannan zai tamfiri, wannan zai tamfiri. Me yasa? Saboda wani ya ji ya ta maka da hankali a garin ku shekara aru aru, har ka furfura baka taɓa tamfiri ba, sai da wani ya je gefe guda ya ta maka da hankali sannan ka sai fili. Da baka san zaka yada addinin musulunci ba. A takaicen takaitawa, jama'ar musulmi, kun ji yanzu shawarar da muke cewa akwai kwamfuta abin nan center a nan Iya Abubakar Computer Center ko a nan cikin Jami'ar Ahmadu Bello. Ɗalibai sai aje diploma za ka yi, degree za ka yi, certificate za ka yi, ga su nan kuma waɗanda suke ainihin private organizations ne, ɗan kasuwa ne, za ka je a koya maka, course ne na wata 6, course ne na wata 3, don dai kaka zauna cikin duhu. Sannan ina masu kuɗi, ku taimaka. Wallahi addinin musulunci ba zai yi ba sai masu kuɗi sun cire kuɗi masu yawa. Ba wai a ce sadaka ba, ka cire ₦20 ka ce ai sadaka ba ta kaɗan. Waye gaya maka sadaka tana kaɗan? Yana neman za a gina masallaci na miliyan 2, ka kawo ₦20 ba ta kaɗan ba? Kuma kana da miliyan 100 ba ta kaɗan ba? Ta yi kaɗan. Usmanu da ya tashi yana neman Allah ba shi aljanna, kuɗin ya rinka ɗibowa yana dankara ana aikin musulunci. Jihadi za a tafi, ba abinci, ba sutura, ba abin hawa, ya kwashi miliyoyin kuɗi ya je ya saro kaya, duk 'yan kasuwa suka taya ya siyan musu. Ya ce da kayan abincin da jakunan da alfadaran da dawakan duk musulmi su je su amfani da su wajen hawa da ainihin cin abinci, su je su tafi jihadi. Manzo Allah ya miƙe jawabi ya ce ma barra Usman ma fa'ala ba'da yau. Jama'a musulmi, daga yau an rufe fayil ɗin Usman, duk abin da yawa Allah, Allah ya yafe mishi, aljanna ta tabbata ga Usman. Kai mai kuɗi a matsayinka mai kai haka. A nan ne muke ainihin wato addu'a ta musamman ga Sarkin Dutse, Allah ya saka mishi da alheri. Yana nan a cikin garin Dutse ta jihar Jigawa, yana gina tafkekiyar makaranta wadda za a karantar da 'ya'yan musulmi addinin musulunci, karatun boko da ilimin kwamfuta. Kwamfuta sai da ya siyo kan kwamfuta 5,000, wanda kowane yaro in aka tasa shi gaba ana karantar da shi, don kwamfutar nan kamar biro ce, kamar biro ce, ba zai yi kai kana amfani da ita ni ina amfani da ita ba, kowa sai a tasa mai. Cibiya ce katuwa, kwamfuta 5,000 ya oda da kuɗin aljihun shi, ba kuɗin gwamnati ba, ba kuɗin masarauta ba. To kun ji sarakuna kenan. Amma sarki ya samu kuɗi ya rasa yadda zai da su, sai a je a narka kuɗi zinare ya mai zakin zinare. Me ya ƙaru da shi? Ba abin da ya ƙaru da shi. Mai al'umma suka ƙaru da shi? Don haka muna addu'a ta musamman Sarkin Dutse ɗin nan Muhammadu Sanusi, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya mishi gidan aljanna. Abin da ake buƙata kenan, masu kuɗi a nan Zaria, masu kuɗi a Kaduna, a Abuja, a Sokoto, a birnin Kebbi, a Zamfara, a ko ina masu kuɗi ku dage ku yi wannan, domin ya zama wannan yaƙi da aka haro mu mu iya tunkara shi. ‘Ya'yan musulmi waɗanda ba su da gatan da za su tafi jami'o'i na kimiyya da fasaha ɗin nan su je su yi karatu, a taimaka musu. Irin waɗannan jami'o'in suna nan a ƙasar nan. Yanzu ga wata irin wannan jami'ar kusan ƙwaya ɗaya ce ake da ita a ƙasar nan, Federal University of Agriculture a cikin garin Makurdi. Ba ka ganin yaran mu suna zuwa. Me yasa? Wani ko yana son zuwa, baban shi bai da hali. To da baban shi bai da hali, ina masu kuɗi, ku taimaka mishi mana. A'a, sai ka ce wai kai tun da ba ɗanka ba ne ba za ka taimaka mishi ba. Ka ji inda harka ta lalace. Jama'ar musulmi, mun fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki shiryar da mu. Dan haka waɗannan su ne takaitattun bayanai da za mu yi. Allah ya tsare mu daga sharrin kafirai, amma fa ba addu'a kaɗai ba, mu tsayin daka mu san yadda za mu muƙabalance su. Waɗannan kafirai dai ba wasu ba ne, Freemasonics ne. Kafirai ne waɗanda yake Yahudawan duniya ne, amma a nan sai ka ga don neman haɗa faɗa sai ka ga sun fi karkata zahiri kamar Kiristoci ne suka yi wannan abin ko? Ba wai Kiristoci ba ne, a'a, Freemasonics ne, Yahudawa ne yan faɗa da addini. Amma in suka so yau su tsogali Kiristoci kuma sai su je su rubuta wani abu akan Kiristoci, sai su take-taken da zai nuna musulmi ne suka su haka suke yi. In suka ga dama yau sai su ta rubuta takarda su ta rabawa a garin Zaria ɗin nan. Duk kiristan da ya gani sai da hankalin shi ya tashi, musulmi ne suka abin nan, da an hau faɗa sai su koma suna dariya. Irin su ne suka haɗa wannan faɗan da gashi nan har yanzu ana yin shi a cikin musulunci, ɗan Shi'a da ƴan Ahlus Sunna, duk su ne suka haɗa wannan faɗan, Yahudawa. Su ainihin wancan wane ne yake da suna, ainihin Abdullahi ibn Ibn Saba al-Yahudi. Duk irin su ne, aikin su kenan, su haɗa faɗa sai su koma su ne muku dariya. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Alƙawarin da ne kuma bari amfani da minti 1 zuwa minti 2 in ƙara cika wannan alƙawarin dangane da magana.